Sati ɗaya mamanki za su ɗaga insha Allah. Daure ki kalli wannan bidiyo har ƙarshe, za ki ga yadda za ki gyara mamanki. A yau zan nuna muku hanyar da mace za ta bi ta dawo da martabar mamanta. Mamanta za su tashi. Exercise ne wannan harka, inda kika yi to mamanki da kanshi zai, in ya kwanta haka, in ya kwanta to haka zai riƙa ɗagowa a hankali. Cikin sati ɗaya mamanki za su ɗaga insha Allah. Daure ki kalli wannan bidiyo har ƙarshe, za ki ga yadda za ki gyara mamanki. Exercise ne za ki yi. Inda kika yi wannan exercise, motsa jiki, cikin sati ɗaya kullum kina yin minti ɗaya, in Allah ya so ya yarda za ki ga canji, ba ma sai kin sha magani ba. Abubuwa uku su ne suke sa mama ya tashi. Na farko, magunguna. Magungunan nan sun haɗa da na bature, sun haɗa da na gargajiya, sun haɗa da abinci. Na abinci na ganyayyaki namu kenan, herbal medicine. Na biyu, exercise, yanayin motsa jikinki. Akwai yanayin motsa jiki da in kika yi nono zai tashi tsaye. Akwai yanayin motsa jiki da in kika yi nono zai ragu, in yayi yawa zai ragu. To yanzu zan koya hanyar da zaki motsa jiki mama ko nono ya tashi tsaye. Nan gaba kuma zan koya yadda za a yi ya ƙasa. Ga wadda take so ta ƙara girman mama ta burge mai gida, to ki biyo mu. Da farko mace za ta riƙa yin haka kamar yadda kuke gani, tana tura hannunta baya tana dawo da su gaba. Wannan yana sa ƙirjinta yana bonƙarowa, naman nonon nata yana tasowa sama. In ta haka tsawon minti ɗaya za ta sha mamaki. Yanzu za mu tafi mataki na gaba. Ki ɗaga hannunki sama ki dawo da shi ƙasa tsawon minti ɗaya. Haka yadda kika ga ina yi ɗin nan, haka za ki riƙa gudanarwa. Wannan shi ma kin ga yana ɗago da mamanki, za su riƙa ɗagowa. Amma da Allah in za a yi a sa a cikin ɗaki, ba gaban maza ba ko gaban jama'a. Gashi nan dai ina ɗagawa. Mataki na gaba kuma yadda za ki shi ne ki ware hannunki kamar yadda kika gani, sai ki haɗe su, ki buɗa, ki haɗe, buɗa, ki haɗe tsawon minti ɗaya, ki sa agogo ki riƙa dubawa. Gashi nan yanzu na fa gaji. Gaskiya ana shan wahala. Ki ɗan yi haƙuri, amma exercise ne, ƙirjinki zai ɗaga insha Allah. Duk haɗa shi haka, gashi nan haka zaki kawai tsawon minti ɗaya. Wayyo na gaji, na gaji, wayyo Allah, wayyo Allah. To yi haƙuri, yi haƙuri dakta, yi haƙuri, yi haƙuri, koya musu dai. Gashi nan yana yi, haka ke ma za ki riƙa yi tare. Na gaji, na gaji, gashi nan, wai wai wai, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. To amma ke ma dai za ki ji ciwon, ki dai daure, yi haƙuri, daure dakta, ci gaba da yi, ci gaba da yi, ci gaba da yi, Allah zai baka lada. Mataki na gaba, ki ɗora hannunki a ƙeya ki riƙa haka. Kai, wannan da dukkan alamu dakta dai yana shan wahala. To gashi nan haka za ki riƙa yi tsawon minti ɗaya kullum. Za ki mamaki yadda mamanki zai ɗaga. Kai, dakta ya fara gajiya. Ci gaba da yi dakta, nuna musu dakta. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Gashi nan yana yi, gashi nan yana yi. Ke ma haka za ki yi, haka za ki riƙa yi kullum inda kina son mamanki ya ɗaga. Mataki na gaba, ki ɗora hannunki a sama sai ki riƙa motsa shi kamar yadda kike gani. Gashi nan shi ma tsawon minti ɗaya. Ai kina cikin yin wannan abun take za ki riƙa ganin mamanki yana ɗagowa. Wannan yana tattaro da duk wata fata ta ƙirji, yana dunƙula fata, yana cura fata, yana tsayar da nono. Duk wani abu da yake ba da matsala na magance shi. Jama'a masu kallo da sauraro, nan za mu tsaya ba don mun gaji ba, sai dai in Allah ya yarda a kaso na gaba za mu koya muku nau'in abinci da yake ɗaga mama, ko kuma a bidiyo na gaba ga waɗanda suke fama da girman mama, to za mu koya musu exercise wanda in dai suka yi insha Allahu mamansu zai yi ƙasa, zai ragu, zai wato zama ɗan ƙarami. Yanzu wannan na sa mama ya zama babba ne. Wannan exercise ana buƙatar mace ta riƙa yin sa tsawon minti ɗai-ɗai har tsawon kwana 7. Duk lokacin da ta yi, kafin ta gama ma za ta ga biyan buƙata insha Allah. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. Lambobin da ake turo da saƙonni, saƙo ba kira ba, saƙo dan Allah ba kira ba, saƙo kawai. 08144613030 ko 08022999691. Jama'a, idan ba ku yi following ɗin YouTube ɗinmu ba.
Ku yi following ɗinsa, International Islamic Medicine and Clinic. Idan a Facebook kike kallo, ki yi follow, ki liking. In a TikTok ne, ki yi follow, ki yi liking, kuma a yi sharing. Allah ya sa mu dace, mu haɗa bidiyo na gaba.